A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Labarina. Shiri na Labarina shiri ne wanda yake ainihin nuna ma masu kallo da sauraro irin yake tattaunawa da wasu daga cikin waɗanda suka samu nasarori a cikin rayuwarsu. Wanda idan ba ku manta ba, a baya mun zauna muna tattaunawa tare da Malam Nasir Yahya Mai Ashara, wanda a cikin shirin namu ko a cikin tattaunawar namu da shi mun tsaya akan inda yake faɗa mana nasarori da ya samu a cikin wannan ainihin karatu nasa, a ciki inda yake mana bayani irin nasarorin da ya samu ta hanyar karantarwa, wanda insha Allahu yanzu za mu ɗora tare da malam akan waɗannan nasarori da ya samu akan wannan koyarwa. A karmakallahu, da kai magana akan koyarwa, kayi karantarwa da sauransu a nan Sudan. Shin karantarwan tun daga can Najeriya ne aka fara karantarwa koko sai da aka zo Sudan ne, kuma me aka koyar?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka fara bayani a shirin da ya gabata, ɓangare wato na nasarori da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka da su da kuma koyarwa ɗin.
Na'am.
Koyarwa, na fara koyarwa ne tun a Nigeria, wato kafin in zo Sudan.
Na'am.
Sannan a Nigeria na koyar a ɓangare dai irin na makarantu da ake na islamiyoyi haka, sai kuma koyarwa na cikin gida.
Na'am. Na'am.
Mafi yawanci dai lokacin abin da na fi koyarwa shine ɓangare na Alƙur'ani, sai kuma ɓangare na fiƙihu da kuma lugatul arabiyya, wato ɓangare na harshe na Larabci kenan.
Na'am.
Wannan a Nigeria kenan kafin zo Sudan.
Kafin a zo Sudan.
Na'am. To bayan na zo Sudan, da na kammala wasu matakai na karatu, ko in ce da ina farkon zuwa, kamar yadda na maku bayani cewa na zo ƙarƙashin Munazzamatu na Alkhairiyya.
Na'am.
To ita wannan munazzama a cikinta na ɗora da karatu da kuma koyarwa.
Na'am.
Wato ina koya nima wajen malamaina, sannan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yassare mani ko ya sanar da ni ina koyar da su ga wato 'yan uwa kenan.
Na'am.
A Munazzamatu na Alkhairiyya na yi shekara 8 ina koyarwa a cikinta.
Na'am.
Sannan a tsawon wannan shekaru Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa an samu adadi masu yawa na ɗalibai waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma a hannuna, wasu kuma suka karanta ƙira'at gabaki ɗaya, wato ƙira'atul ashir, a tsawon waɗannan shekaru guda 8.
Na'am.
Sannan bayan haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya mun muwafaka na yi masu daura na wasu mutunul ilmiya,
Na'am.
kamar ire-iren su Nukhbatul Fikr, da kuma ire-iren su Alfiya ta Ibn Malik, da kuma ire-iren su Alwaraqat fi usul fiqh, da kuma ire-iren su usul tafsir na Sheikh Salih Al-Uthaymin, da kuma na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ko rahimahumullahu ta'ala.
Duk a nan Sudan kenan.
A da nan Sudan kuma a cikin Munazzamatu Nama kenan. Da dai sauran mutun wato da wasu littattafai wanda na musu daurat a kai. To bayan Munazzamatu Nama Alkhairiyya, a lokacin da na gama masters dina, wato masters degree, wato magister kenan, a Jami'at Ifriqiyya Al'alamiya ta ɗauke ni koyarwa.
Na'am.
Na koyar a wannan jami'a a ɓangare na ko department na Kulliyatu Shari'a wal Qanun, kulliya ta Shari'a wal Qanun.
Na'am.
Na koyar daga 2006 zuwa 2016, sorry, zuwa 2017, wato daga 2016 zuwa 2017 a wannan jami'a.
Na'am. Na'am.
Sannan wannan koyarwa ne wanda ɓangarori dai da dama da kuma maddodi da yawa, wato subject da yawa, kamar yadda ka sani ɗabi'a na koyarwa a jami'a, yayin da za ka koyar ba abu ɗaya za a baka ba. Za ta iya yiwa wannan karan a baka wannan, semester mai zuwa a baka wata madda ta daban ko subject kenan.
Na'am.
To sannan koyarwa ne wanda dai ya shafi ɗalibai da dama duka sassa da dama. To bayan wannan, Na koyar a masallaci wanda ya kasance ni ne limamin su ta ɓangaren salloli biyar da kuma huɗuba na Juma'a, wato khutbatul Juma'a, wanda na yi rayuwa da waɗannan mutane kamar yadda na maku bayani shekara 5 tare da su. To su wannan masallaci Allah Subhanahu wa ta'ala ya man tawfiƙi su ma da koyar da su a littattafai da dama. Daga ciki littafin da muka fara shine Kitabu Sahwi na Sheikh Salih Al-Uthaymin, da kuma Ahkamul Jana'iz na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, da kuma wasu an sajjala su kama Ahkamul Jana'iz, wannan musajjal, wato an ɗauke shi bidiyo ɗinsa. Sannan daga cikin littattafan da muka yi akwai Baiquniya a Mustalahul Hadith, sannan akwai Risala ta Abi Zaid Al-Qayrawani, sannan da Shama'ilul Muhammadiyya, da wani juz'i na Al-Muwatta na Imam Malik, riwaya ta Yahya, wadda aka fi sani a Nigeria da ɓangaren Afirka. To a ɓangaren Alƙur'ani kuma mun yi karatun Alƙur'ani da dattawan wurin da kuma matasa. Daga cikin abin da nake gode ma Allah, cikin yaran wannan masallacin akwai yaro da ake kira Khidr Ali Khidr.
Na'am.
Wannan yaro a hannuna cikin shekara 4 ya haddace Alƙur'ani da ƙira'at gabaki ɗaya, ƙira'atul ashara.
Masha Allah. A cikin shekara 4.
Ayya, kuma yaro ne ƙarami wanda bai wuce shekara 18 ba a rayuwansa. Wato ƙarami ne a cikin ƙananan wannan shekaru, amma ya yi ƙoƙari ya yi wannan karatu bayan karatun da yake na ɓangaren boko, yana engineering. Sannan bayan ya kammala ƙira'atul ashir kuma ya haddace mutun wanda suke da alaƙa da wannan ɓangare, kamar littafi na matun Shatibiya da Addurra al-Mutammima lil Qira'atil Ashr, da kuma wasu mutun na tajwidi ire-iren su Tuhfa da Aljazariya da sauransu.
Na'am.
To wannan gabaki ɗaya ya yi su a cikin shekara 4, sannan kuma na mashi ijaza a kansu, wato cewa ya karanta abin yadda ya cancanta.
Masha Allah. To akramakallah, wannan ijaza.
Sai a ɓangare na huɗu wannan na koyar wanda yanzu haka ina tare da su, munazzama ta biyu ana kiranta Mashru fi Ta'limil Haya. Ita wannan munazzama ita na koyar, Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da ni cikin shekara 1.5 koyarwar da na yi, mutane 30 suka haddace Alƙur'ani a hannuna, wanda kuma dukansu tun daga farko har ƙarshe, tun daga farko har ƙarshe.
Masha Allah.
Sannan ba ƙasa ɗaya ba, wanda ta ƙunshi ƙasa 16 ne a cikinta, wato ita wannan munazzama ta biyu ɗin.
Na'am.
So a cikin dai wannan lokacin yanzu Allah sa mutane ɗalibai 30 wanda sun kammala haddan Alƙur'ani, wanda muna gode ma Allah kan wannan ni'ima, kuma muna roƙonsa ya karɓe ta, ya sanya ta cikin kyawawan ayyuka.
Masha Allah. Allahumma amin. Malam, kake maganar ijaza, ka yi ka bashi ijaza. Ina san ƙila masu sauraro za su so su ji menene ijaza kuma wane ne har yake ba da ijaza misali.
Ok, to a taƙaice dai ina kana nufin ɓangaren ƙira'at kenan, ya ake karatunsa har a kai mataki na, kana nufin yanda ake karatun Alƙur'ani da ƙira'at kenan har a kai mataki na ijaza kake nufi?
Yawwa, yawwa, tunda ka ce ka bashi ijaza, yawwa. Ai a bayaninka ne na ji ka ce har ya kai da ka bashi ijaza, shine sai nake cewa yaron da ya karatu a wurinka tun a lokacin na so in tambaye ka, ka ce ka bashi ijaza, to sai na so in ji to menene ijazar, sannan kuma wanne mataki ake kaiwa, kowa ne zai iya ba da ijaza, ni ma kuma kowa zan iya zuwa ya bani ijazar?
Eh, eh, ok, eh,
Sai na so a yi ma masu kallo don su ji menene wannan ijaza ɗin.
la, ok. To ita wato ijaza abin da ake kira a wajen malamai na ɓangare na ƙira'at shine wato silsila wadda bil asanid muttasila ila rasulillah salawatullahi wa salamu alai, ita ake kira ijaza bis sanad kenan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wato shine yayin da mutum ya yi karatu idan ya cancanci ijazar, kamar yadda ka yi bayani ba kowa ba ne yake karatu ya cancanci a bashi ijaza, sannan ba kowa ba ne kuma shi ma ya cancanta ya ba da ijaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa a wajen malaman Alkur'ani da qira'at suna kasa mas'alan zuwa gida uku.
Na'am.
Akwai abin da suke ce mashi alƙari al-mubtadi, sai alƙari al-muntahi, sai al-muqri. Wannan matakai uku kenan. Shi alƙari wannan ya haddace Alƙur'ani da mubtadi da riwaya ɗaya haka. To shi wannan bai kai matsayin da zai fara koyar da Alƙur'ani har ya ba wasu ijaza ba. Ijaza shine misali ya yi tazkiya a kansu, ya tsarkake su akan cewa sun san abin kuma ya cancanta su koyar da shi.
Na'am.
Sannan kamar yadda ya koya wajen malaminsa, shi ma malaminsa daga malaminsa, shi ma haka har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi yasa duk wanda aka yi ma ijaza, wato yana karanta Alƙur'ani kamar yadda aka saukan ma Annabi, shine ma'anin ijaza.
Na'am.
Ka mai ijaza ya san Alƙur'ani, iya karatunsa kamar yana karanta shi kuma kamar yadda kika koya wajen malaminka har zuwa ga Annabi, wato kamar yadda shi Annabi yake karantawa kenan.
Na'am. Ya koyar da shi.
To shine alƙare wannan bai kai wannan matsayin ba. Mun yi bayanin wane ne ƙare almubtadi.
Na'am.
Sai ƙare almuntahi, kamar yadda Imam al-Jazari ya yi bayanin haka a cikin littafinsa Munjidul Muqri'in wa Murshidut Talibin. Alƙari almuntahi wato makaranci Alƙur'ani wanda ya ɗan kai wani mataki, shine wanda ya haddace Alƙur'ani ya san riwaya biyu, uku, huɗu, biyar. Shi ma wannan a wajen malamai bai cancanta ya sanya kansa wajen koyarwa da kuma ba da ijazat ba.
Na'am.
Na ƙarshe wanda ya kai matakin ƙarshe shine al-muqri.
Al-muqri.
Idan aka ce al-muqri'u, wannan muqri ne, shine wanda ya haddace Alƙur'ani gabaki ɗaya da kira'o'insa gabaki ɗaya, wato guda 10.
Na'am.
Idan aka ce kira'o'i guda 10, wato da riwayat guda 20 kenan.
Guda 20 kenan. Na'am.
Mun taɓa cikakken bayani akan wannan a barnamij ɗin da nake gabatarwa a wannan gidan talabishin ɗin, wato Mihrabul Qur'an, a halkan farko.
Na'am. Na'am.
Wato shi al-muqri shine wanda ya cancanta ya koyar kuma ya ba da ijaza, wato cewa lalle wannan ya sani, aiwa har zuwa ga Annabi.
Na'am. Wannan silsila daga wane zuwa wane zuwa wane.
Shi kuma Annabi kamar yadda ya karɓa daga mala'ika Jibril, mala'ika Jibril kamar yadda ya karɓa daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh.
Duka ijaza na Alkur'ani tana tukewa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To shi yasa al'amarin ba kaɗan ba ne. A saɓanin a wannan zamani yanzu yadda za ka ga an samu canjin yanayi.
Na'am.
To shine wannan almuqri, wato wanda ya san Alkur'ani ga baki ɗaya da ƙira'o'insa, sannan da tafsirinsa da auju na waɗannan ƙira'o'in.
Na'am.
Idan misali wannan ƙira'a ta ce fata bayyanu, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. A ƙira'a ta Imamu Hamza da Alkisa'i da Khalaf al-Ashir, fatathabbatu. To menene a ɓangaren tafsiri fatathabbatu za mu fa'idanta da shi, da tabayyanu za mu fa'idanta da shi?
Na'am.
To wanda ya kai wannan matakin shine zai abin nan.
To malam, muna ciki yanda ka koro mana bayanin nan, sai kuma za mu tafi hutun rabin lokaci wanda insha Allah idan mun dawo za mu ɗora.
Na. Na.
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci wanda idan mun dawo za mu ɗora daga inda malam ya tsaya. Kar ku je nesa da akwatin tibin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.